محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da ƙara haɗuwa a cikin wannan halƙoƙi namu wanda muke tattauna sifofin manzon Allah na ɗabi'a, na halitta da kuma ɗabi'a. Da ka har kamar ta gabata har yanzu dai muna cikin ɗabi'un wannan annabi namu, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muke riƙo da mu duniya da lahira. Abu na ƙarshe da muka tsaya shine duk wani mutum da ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a, in ma kasance addu'a tsinuwa ce ko zagi, ko kuma manzon Allah mai wata addu'a wanda wannan mutumin bai cancanci wannan addu'a ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan addu'a da ta kasance kankaran zunubi ga mutum da kuma lada a wajen Allah subhanahu wataala. Daga cikin irin wa'annan mutane akwai sahabi dan albarka sayyidina Muawiyatu ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu wa an jami'i sahaba. Daga cikin ɗabi'u wannan, daga cikin ɗabi'u na annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lalle manzo Allah ya kwadaitar da wannan al'umma ya kasance su dinga yi wa mahaifansu biyayya. Sannan manzo Allah ya ɗaukaka darajar mahaifa guda biyu. Manzo Allah ke cewa an musu biyayya. Wata rana sahabi ɗan albarka sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya da shi, yake cewa, yake tambayan manzon Allah, ya manzon Allah, wani aiki ne ya fi soyuwa zuwa ga Allah? Mana wani aiki ne Allah ya fi so? Da haka manzon Allah ke ce mai as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Kaga tambaya aka wa manzon Allah wani aiki Allah ya fi so, manzon Allah ya ce sallah akan lokacinta. To amma yanzu ina al'ummar mu suke? Da ka ga masallatai ɗakunan Allah kuka suke, ba masu sallah wajen, ‘yan kaɗan, wataƙila wasu tsofaffi da kaɗan gani wanda aka saba yi su suke zuwa su yi sallah. To la shi ka kiyaye sallah akan lokacinta yana cikin ayyukan da Allah subhanahu wata'ala yake so. Sannan ya ƙara tambayan manzon Allah wani aiki ne ya fi soyuwa zuwa ga Allah, sai manzon Allah yake cewa birrul walidain, yi wa mahaifa guda biyu biyayya, yi wa mahaifa guda biyu biyayya, Allah ya ƙara tsare su. Sannan daga cikin abin da manzon Allah ya faɗa mai na ayyukan da suka fi soyuwa zuwa ga Allah, sai manzon Allah yake cewa al jihadu fi sabilillah, jihadi dan ɗaukaka addinin Allah subhanahu wataala. Wata rana wani sahabi ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayan manzon Allah, wannan mutum ne ya fi tantanta a duniya da mai biyayya na kyautata mai? Manzon Allah ce ummuk, mahaifiyarka. Ya ƙara tambayan shi, waye ya fi tantanta na kyautata mai? Manzon Allah ya ce mahaifiyarka. Sau uku manzon Allah yana cewa mahaifiyar shi. Sannan kuma a na huɗu ya tambaye sai ke cewa summa abaka, sannan mahaifinka. Malamai Allah musu albarka suke cewa manzon Allah ya ambata mahaifiya ne a cikin wannan hadisi har sau uku saboda ta keɓanta da wasu ababe guda uku. Abu na farko, ita take ɗaukan ciki. Abu na biyu, ita take renon cikin. Sannan kuma mahaifiya ita take renon mutum a bashi nono har sai ta yaye shi. Da ka dashe ka wannan nauyi ne wanda Allah subhanahu ya ɗaurawa mahaifa mata. A ƙarshe ne manzo Allah ke cewa sannan mahaifinka. Wata rana Muawiya ta Ibnu Jahmiya ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman ya je ya jihadi. Ya matsa wa manzon Allah, manzon Allah ni fa jihadi nake so na tafi. Da ka manzon Allah yake ce mai, shin mahaifiyarka tana raye? Yace eh ya manzon Allah, wallahi tana raye. Manzon Allah ce to zai ka lazanci mahaifiyarka, wallahi akwai aljanna a wannan waje. Je ki kyautata wa mahaifiyarka, akwai aljanna a wannan waje, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana cikin kwaitarwa da manzon Allah ya mana wajen musaffata da siffofi masu kyau.
Wani mutum ya zo wajen manzon Allah yake cewa, ya manzon Allah, ni dai burina shine na je na yi jihadi, da ka ba abin da nake so falce na je na yi jihadi, amma ko ban da iko akan yin hakan. Sai manzon Allah ke cewa, shin mahaifanka akwai wanda ya ragu a cikinsu? Suna raye dukansu ko kuma akwai wanda ya ragu? Da ka yake cewa mahaifiyata tana raye. Manzon Allah yake cewa lallai ka je ka yi wa mahaifiyarka biyayya, idan ka mata biyayya kana da ladan aikin haji da aikin umara da kuma jihadin ɗauka addinin Allah subhanahu wata'ala. Lallai idan ta yadda da kai ka ji tsoron Allah ka mata biyayya. Wata ran sahabi dan albarka, khalifa manzon Allah na biyu, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, yake cewa ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai akwai wani mutum yana cikin mafi alkhairin tabi'ai, ana ce mai Uwaisul Qarni. Daka idan ya kasance ya zo akwai alama ta kuturta da ta same shi, sannan kuma akwai wani waje wanda kan ce daidai girman dirhami wanda kan ce bai warke ba. Da kaɗan ya zo mutum ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake amsa addu'a shi, sannan kuma ya kasance mutum ne mai yi wa mahaifiyar shi biyayya. Da ka Umar ibn Khattab yi ta dakon wannan mutumi har sai da wannan mutumi ya iso garin Madina. Umar ibn Khattab ya je wajen wannan mutumi, sannan kuma ya nemi mai addu'a. Lallai yi wa mahaifa biyayya yana cikin ababen da wannan annabi namu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya mana umarni da shi. Ubangiji muke roƙo ya datar da mu duniya da lahira. Daga cikin kwaɗaitarwa na manzon Allah dangane da musaffata da siffofi na gari da kuma ɗabi'u na gari shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya shiga cikin gidan aljanna. Da ka sai ji ana ta karatu a cikin gidan aljanna, karatu ko ake, tilawa ake na alkur'ani. Da ka sai manzon Allah yake cewa waye wannan? Sai ake cewa ai wannan shine Harisatu ibn Nu'man. Da ka manzon Allah yake cewa kazalikumul bir, kazalikumul bir, haka dai yi wa mahaifa biyayya yake, haka yi wa mahaifa biyayya yake. Wannan shine sakamakon yi wa mahaifa biyayya. Manzon Allah ke cewa lalle ya kasance yana cikin mutanen da suke wa mahaifansu mata biyayya. Ubangiji muke roƙo ya da mu duniya da lahira. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abdullahi Ibn Umar, lallai yana cikin biyayya mutum ya kasance ya je ya sada zumuntan masoyan mahaifan shi. Mahaifinka ya rasu, mahaifiyarka ta rasu, ‘yan uwanta, abokanansa da kuma ƙawayenta, ka je ka dinga sada zumuntansu. Manzo Allah ke cewa inna min abarral bir silatu rajulu ahli wajhi abihi. Lalle yana cikin yau mahaifa biyayya shine mutum ya kasance ya je ya sada zumuntan mahaifan shi. Wangi muke roƙo ya da mu duniya da lahira. Wata rana wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mai, ya manzon Allah, lallai na aikata wani zunubi babba mai girma, shin zan tuba? Da aka sai manzon Allah yake cewa shin mahaifiyarka tana nan? Yake cewa la, mahaifiyar shi ba ta nan. Sai ce to tun kana da ƴar uwar mahaifiya, in ma yayarta ko kanwarta? Yake cewa eh, ina da ƴar uwar mahaifiya. Manzon Allah yake cewa lallai ƴar uwar mahaifiya tana matsayin mahaifiya ce. Yanzu nawa ne daga cikin wanda suke lura da ƴan uwan mahaifansu, in ma ta ɓangaren maza ko mata? Yana ganin kawai mahaifiyar shi ce mahaifiyar shi, baban shi shine baban shi, amma ƴan uwa wannan ba iyayen shi ba ne. Bayan manzo Allah ke cewa al-khalatu bi manzilati al-um, lalle ƴar mahaifiya tana matsayin mahaifiya ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kai bawan Allah wanda kake ƙoƙari ka sifata da wannan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai koyi da manzon Allah. Ka sani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa lallai kyautatawa mahaifiya da musu biyayya da kyautatawa mahaifa baki ɗaya, hakan yana ƙara rayuwar mutum, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan babu abin da ke mai da ƙadar Allah sai addu'a da mutum kan ce yake yi. Sannan lallai mutum ana haramta mai arziki saboda wani saɓon Allah da yi. Ya ku bayan Allah, kowa a cikinmu ya duba mutum nawa ne suke kyautata mahaifansu. Wallahi kyautata musu zai sa Allah buɗe maka ƙofofin arziki, ya ja rayuwar taka. Musguna mutu da kuma bata musu rai yana cikin abin da zai kasance ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mutum arziki. Allah muke roƙo ya da mu duniya da lahira. Wata rana manzo Allah ke cewa ridar rabb fi ridal walidain, yardar Allah tana cikin yardar mahaifa. Sannan ma'ana Duk mutumin da ke son Allah ya yarda da shi, to ya jajibo yardar mahaifan shi. Sannan manzo Allah ke cewa fushin Allah yana cikin fushin mahaifa. Ma'ana duk mutumin da ke son Allah ya fushi da shi, to lalle ya jajibo fushin mahaifan shi. Ubangi muke roƙo ya ratar da mu duniya da lahira. Ubangi muke roƙo ya ba mu ikon koyi da wannan annabi namu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma ikon aiki da awon da yake faɗa mana na kyautatawa mahaifa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
في الفعل والمقال، يا درة مصونة في غاية الجمال. أحبتي الصغار، يا بسمة الديار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار. أحبتي الصغار، يا بسمة الديار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار.
صلى الله عليه وسلم.